Wata kotu a Kenya ta samu wasu maza biyu da laifin taimakawa 'yan bindiga masu alaƙa da Alƙa'ida ƙaddamar da hari a Nairobi a shekarar 2013. Wakilan ɓangarori biyu da ke faɗa a Libya sun ce sun cimma matsaya kan wasu yarjejeniyoyi game da ƙasar bayan tattaunawa a zagaye na biyu a Morocco.
سائل حول 15 وصل.
Dubban mutane ne suka yi dafifi a titunan birnin Touba mai tsarki a Senegal na babban taron addini na shekara-shekara na ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta Maulid. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya gabatar da buƙatar tsayawa takarar shugabancin ƙasar da aka shirya gudanarwa a ranar 7 a watan Disambar bana. An saki rukuni na biyu na masu iƙirarin jihadi a Mali a wani yunƙuri na ganin an sako ɗan siyasar Mali Soumaila Cisse.